To yau za mu gane wane ne ɗan Kala Kato. Kafin mu je tambaya ta gaba. Ita tambaya ta gaba kan za ta masa tsirara ta gidan haihuwar uwarsa kowa ya gan shi. Amma kafin mu kai, bari ku ga wannan ita ce za ta fara masa saitin hamma. Ku gane yadda addini Kala Kato. Na faɗa muku bai taɓa kuskure kamar ansa tambayoyin da na yi ba. Bai san syllabus ba. Ya ɗauka haka kai muka tambaya. Bai san menene ba? Just a syllabus. Na tambayi ɗan Kala Kato. Tambaya ta nawa? 18. Ita ce next. Ɗan Kala Kato, wai bari in tambaye ka, ɗan Kala Kato. Idan matarka tana jinin haila, tana yin azumi? Akwai wani rikici a wannan tambayar? Akwai wani mai fahimci tambayar ba?
Kowa ya fahimta.
Idan matarsa tana mai haila, tana azumi, ɗan Kala Kato? Sai ɗan Kala Kato ya bada ansa. Ya ce ai Ƙur'ani ya ɗauki azumi ne ga wanda bai da lafiya ko wanda tsufa ya kai masa matuƙa. Ya ji ayar suratul Baqara. Ko kuma matafi. Faman kana minkum maridan.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
على سفر. Yace amma idan mace tana haila, babu wata aya Qur'ani da aka ce ba za ta yi azumi ba. Matukan ba rashin lafiya take ba, haila ce kawai take, jinin haila. Saboda haka su matarsu tana yin azumi ko tana jinin haila. Dan da babu cikin shi ba za ku samu wannan labarin. Dan ɗan Kala Kato matarsa tana yin azumi, tana da jinin haila ta take azumi. Dan ɗan Kala Kato shi da kansa ya buɗe baki, magana tana da cikin bidiyon. Sai ce hujjarsu kuma shine babu wata aya a Ƙur'ani da ta ce mace in tana haila kada ta yi azumi. Shi yasa matarsu in tana haila tana ne?
Tana azumi.
Tana ta ji kasama. Allah ta ka da auren ya Kala Kato. To bari mu ga yadda addinin Kala Kato yake. Shi ne ɗan Kala Kato bai yadda da Allah ya turo Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam dan ya koyi da musulunci ba, ba zai samu damar yi wa jama'a da kwakwalwar shi ba. Idan kuma da kwakwalwarsa zai yi, jama'a ta halaka kuma ta halaka ba, jama'a ta halaka. Ya tunkuɗe annabin da shi ya hauka kujera. Bari faɗa muku abin da ya yaudare ku da shi, saboda yaudare ku gane ta a fili. Ya ce shi baya faɗa da hadisi sai hadisai guda uku. Ba fa ya yi imani da sauran ba. Ba ya yi? Bai imani da hadisai annabi kowa. Sai dai ya ce bai faɗa da hadisai sai guda uku. Hadisi na farko, duk hadisin da ya taɓa darajar annabi, to ba zai aiki da wannan hadisin ba. Hadisi na biyu, duk hadisin da ya ce ai ta'addanci, ba zai aiki da wannan hadisin ba. Hadisi na uku, duk hadisin da ya ci karo da Qur'ani da girma, ba zai aiki da hadisin ba. Wannan shine manhajin da ya bayar, wanda da shi yake faɗa da hadisi ko yake faɗa da hadisi. Hadisi ya zama bai soki Qur'ani ba, bai soki darajar annabi ba, sannan bai karanta da ta'addanci ba. Ku riƙe wannan ƙa'idoji guda uku da ya faɗa da bakin shi. Ita mai haila.
Na'am.
Aya Allah ya kawo sai ce wa yas'alunaka 'anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka daga jinin haila. Ko ka ce musu huwa aza kazanta ne. To yanzu Allah zai faɗi hukunce hukuncen da ke kan jinin haila. Sai ce fa'tazilun nisa fil mahid, ku ƙaurace wa mata a cikin haila yayin da suke jinin haila. Wala taqrabu hunna, kar ku kusance su hatta ya dahurna, sai sun yi tsarki. Tsarki a nan malamai suka ce shine jinin ya ɗauke. Bayan jinin ya ɗauke za ku iya saduwa da su. Sai Allah ya sake kawo ƙa'ida ta gaba, sai ce fa iza tadahharna. Shi wannan tadahharna na biyu shine wanka. Fa idan tasalna, bayan jinin ya ɗauke idan suka yi wanka, to fa atu hunna min haythu amarakumullah. Kenan hukuncin da Qur'ani yayi magana akan mace mai haila shine kada a yi
Kusance ta.
Kada a sadu da ita. Qur'ani bai ce kada ta yi azumi ba, bai ce bai ce kada ta yi sallah ba, bai ce kada ta yi sallah ba, bai ce kada ta yi dawafi a ɗakin Ka'aba.
Sallah.
Qur'ani bai ce komai akan wannan ba. Sai ce kada a yi mai, kada a kusance ta. An gane karatu? Amma bai ce kada ta yi sallah ba. Matan ku in suna jinin al'ada suna yin sallah?
A.
Ba su yi sallah. Amma Qur'ani bai ce kada su yi sallah ba. Matan ku in suna al'ada suna azumi?
A.
Ba su yi azumi. Amma Qur'ani bai ce kada su yi azumi ba. Matan ku in suna al'ada za su shiga ɗakin Ka'aba su yi dawafi? Qur'ani ku bai ce kada wannan ba. Wannan ba guda uku Qur'ani ya zama silent, bai ce komai a kansu ba. Kun san dalili? Saboda Qur'anin akwai wanda Allah zai turo ya bayanin Qur'ani. Wane ne wanda Allah ya turo ya bayanin Qur'ani?
Annabi.
Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo akan wannan aya, hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce, ta ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye, idan muna jinin haila sai Annabi ce mana mu aje azumi, mu aje sallah, kada mu kuskura mai azumi, kada kuskura mai sallah yayin da muke mai jinin al'ada, har sai jinin ya ɗauke. Aisha ta ce idan jinin ya ɗauke bayan sallah sai Annabi ya umarce mu azumin da ba mu yi nan ba mu rama shi, amma sallolin da muka rasa kada mu rama. Wannan shine bayanin da wanda aka saukarwa mai yasa nuna ka abu muhimmi ya zo ya nuna mana cewa waɗannan hukunce-hukuncen tare da suke da wancan hukuncin na cewa mai mace mai haila kada a sadu da ita. Allah ya haramta mace mai haila a sadu da ita ko?
Na'am.
Shi kuma Annabi ya haramta mata yin azumi, ya haramta mata yin me?
Sallah.
Yin sallah. To wanda ya faɗa da wannan hukuncin su ne Qur'ani ya magana kansu, ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu.
ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Da ya zo maganar laifukan Ahlul kitabi, saboda wannan a yaƙe su cikin dalili shine idan Allah ya halatta ya haramta ba za su yi ta ba, in manzonsa ya haramta ba za su yi ta ba. Yanzu dan Kala Kato da manzo ya haramta mata ta yi sallah tana haila, ya haramta mata ta yi azumi tana haila, ya yarda da wannan haramci da bai yarda da wannan haramcin ba, Annabi ya karyata ko wannan ayar ta wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ya karyata?
Aya.
Alqur'ani ya karyata.
Aya.
Ko gane da addinin karkatu yake? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai ce mace mai haila kada ta yi dawafi ba, amma sai ga lokacin da manzon Allah ya taho aikin hajji dan ya koya wa sahabbai yadda ake mai aikin hajji, gaba gaba ya riƙa koya musu.
Sallallahu alaihi wa
In ya zo Arfa ya tsaya, sai ya ce wa qaftu huna. Ba Qur'ani ya ce fa iza afaqtum min arfatin ba, idan an gangaro daga
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Arfa ɗin nan daga ina zuwa ina ne girmanta, daga ina zuwa ina ne faɗinta, da wani lokaci za a tsaya a Arfa, tsawon wani lokaci za ka zauna a Arfa, duk Qur'ani bai ce komai a kai ba. Wa ya karantar?
Annabi.
Annabi Muhammad Ya ce wa qaftu huna, kun ga inda na tsaya nan?
sallallahu alaihi wasallam.
Sabai suka ce mun gane. Ce to wa Arafat kullu mawqif, duk filin Arfa da dangi kuka tsaya yi. Wannan malamin da Allah ya turo ya koyar da addini kenan. To a wajen ɗan ƙara ƙato wannan malamin ƙarya yake yi, bai yadda ba. Da ya zo wajen jifa jamra, sai da daga dutsen da zai jifa da shi ya gwada masu sahabbai. Sahabbai suka ce girman dutsen bai da girma sosai, kamar hasasin kas, dutsen da za ka yi illantar da shi da yatsarka. Ya daga hannu na sahabbai ce bi misli hadhihi farm, da kwatankwacin wannan da ita za ku yi jifa. Dan ƙara ƙato ya ce annabi ƙarya yake yi, shi ba zai yi jifa ba dan bai ga ta Qur'ani ba, kuma baya jifa. Shi wannan ɗan ƙara ƙato ya ce ƙarya ne, wa ya taɓa ganin shaidan ne? Saboda bai ta akwai Annabi Muhammad ya karanta da addini ba. Wani wannan tsinan nan wasu ya ce maka wai shi yake kishi annabi da iyayen annabi, wa hanyar da zai aiki da hadisi bai ci mutuncin annabi ba. Faɗa mun duk duniya wanda ya yaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam duk gaba da yake sai ya ce musu ku zo an nema na suka ku kwaikwayi ibadar ku ta aikin hajji a waje na, watakila daga wannan shekara ba zan ƙara yin aikin hajji tare da ku ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma daga wannan shekara Allah ya karɓi annabi bai ƙara yin aikin hajji tare da sahabbai ba. To lokacin da aka taso bayan an ɗauko harama za a tafi Makka, sai jinin haila ya zo ma Aisha radiyallahu anha. Kuma idan aka taso daga miƙati daga Zulhulaifa inda na annabi ya ɗauka Makka aka zo, da an zo Makka da za a fara da shi dawashi. Aisha hankalin ta tashi, annabi ce kwantar da hankali, duk aikin da alhazai suke yi ki ci gaba da yi, gaira Allah ta duci bil bait, sai dai kar ki kuskura ki ce za ki dawafi, haramun ne ki dawafi da jinin haila tare da ki. Wacce ayar ta wai tsanar ka da mahiri ta haramta yin dawafi? Wa ya haramta? Ba fara mana ba da ma haramun ne ke dawafi tana cikin jinin haila.
Annabi Muhammad.
Malamin da aka turo ya koyar da yadda ake addini. Idan ka yarda da wannan karantarwar da annabi ya zo karantar, wannan ne yasa Aisha radiyallahu anha ba ta yi dawafi ba sai da jinin haila ta yi ne. Kenan yanzu Allah ya karantar da mu a cikin aya, mace mai haila ba za a sadu da ita ba. Annabi kuma da Allah ya aiko ya karantar da mu ya ce to tare da wannan umarnin kuma ba za ta yi sallah ba, kuma ba za ta yi tawafi ba, kuma ba za ta yi azumi ba. Dan ƙara ka ta ce na yarda da wancan da aka ce kada a sadu da ita tunda Allah ya faɗa, amma waɗannan Muhammadu da ya faɗa ban yarda ba, ƙarya ne. Tana da nake cewa ba annabin da ƙaryata ba, waɗanda suka ba da labarin annabi ya faɗa su nake ƙaryatawa. Sai ka kawo mana hujja da ka dogara da ita na ƙaryata su. Tunda ta hannunsu aka samu Qur'ani, mutanen banza ne, Qur'ani ma su suka kawo shi, ta hannunsu aka same su. Duk wanda ya ji Qur'ani a duniya a bakin waye ji? A bakin sahabbai, su kada suka ji a bakin annabi.
Tabi'ai suka ji a bakin wa? Sahabbai. Tabi'u tabi'u suka ji a bakin wa? Tabi'ai. Wanda suka biyo ba suka ji a bakin wa? Har Qur'ani ya iso. In ka bi silsilar ka je duk da inda zaka tike kansu sahabban zaka tike su ne. Kuma su suka ba da wannan labarin, kace ƙarya suke, ba su yadda ba. Munafiki, Annabi Muhammadu kake ƙarya ta sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka to mata sai tana haila za ta yi sallah. Dan Kala Kato mata sai tana haila za ta yi azumi. In tana haila za ta yi kawai. Sai kuma sa wannan Kala Kato ya ce a ni duka sun yawa, ba za ta yi sallah ba dai, amma wannan da wannan za ta yi. Shi yasa addinin Kala Kato duk inda ka je ka same su a duniya kowa da nasa daban. Har a nan Najeriya dukkan su nasu daban-daban. Saboda kowa shi ke fassara wa kansa Alƙur'ani. To bari ya zo kan point. Ya ce hadisai uku yake faɗa da su. Hadisin da suka rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na dan Allah, hadisin da Annabi ya ce mace idan tana haila kada ta yi sallah. Idan tana haila kada ta yi azumi. In tana haila kada ta yi dawafi. Wannan hadisin nuna min inda ya rage darajar Annabi da ya sa ka karyata shi.
Babu.
Akwai inda ya rage darajar Annabi?
A.
Oke, kenan ka'idojinsa guda uku. Waɗannan hadisan sun ci ka'ida farko ko ba su ka'ida farko ba?
Sun ci.
Sai ka'ida ta biyu, duk hadisin da ke koyar da ta'addanci ba za ka yi aiki da shi ba. Faɗa mu waɗannan hadisan da Annabi ya ce mace mai haila kar ta yi sallah, kada ta yi azumi, kada ta yi ɗawafi sai jinin ta ya ɗauke. Faɗa mu inda waɗannan hadisan suka koyi da ta'addanci.
Babu.
Kenan waɗannan hadisan sun fasin hanyar ko ba su yi fasin ba?
Sun fashi.
Na uku, ba za ka yi ba idan hadisan su ci karo da Ƙur'ani. Kawo min aya a Ƙur'ani mai girma inda Allah ya ce mace mai haila ta yi sallah, sai mace to ga Annabi ya ce kada ta yi. Hadisin ya ci karo da me? Ya ci karo da aya. Ko ya ce mace mai haila ta yi azumi, sai ga hadisi ya ce kada ta yi, sai mace hadisin ya ci karo da me? Da Ƙur'ani. Ko ya ce mace in tana ɗawafi ba ta yi sallah, tana haila ma ta je ta yi ɗawafi, sai mace wannan hadisin ya ci karo da me? Ya ci karo da Ƙur'ani. Kawo mun ayoyin da wannan hadisan suka ci karo da shi, wanda saboda wannan dalilin da ya sa ka ƙaryata su ba ka aiki da su. Akwai kenan wannan sharuɗan da ya sai nasu guda uku ya sa su da dake ya yaudari marasa hankali ko ba sa su da yaudari marasa hankali ba?
Kai ne yaudara.
Hakikanin sa yanzu kukan hakikanin sa da wake mana da Annabi Muhammad Bai yadda Annabi ya sa baki a harkar addini ba.
Sallallahu.
Ko kuma wannan shine masoyin Annabi saboda rashin kunya. Har ne wannan tabbas ko shi ne masoyin Annabi. Dan da wannan an ce za ta kai shi ba zai gudu wajen yawansa ba. Danwa ya kama danwa. Don Allah ka sake shi danwa. Za ka dan ka riga ta yi jaraba. Nawa ya sha? Yau an ce ko zauna ma mai zero ko ya sa. Da muka ce dan iskar gari shari muka mashi. Da muka ce ka kan banza ba karatu ba hankali ƙarya muka mashi.
A.
Da muka ce ya zo muku ga musulunci shari na mashi.
A.
Da na ce ya kama da yan ba zata ƙarya ka mashi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.